أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, kuna kallon mu da sauraron mu ne a wannan shafi namu mai albarka na Albayan Textile, wanda gobe yake cika sati ɗaya da buɗewa. Muna ta karɓar baƙi da kuma kwastomomi da suke shigowa na musamman domin sanya mana albarka a cikin wannan shago da kuma yi mana fatan alkhairi. A yau muna tare da shahararren malamin nan, wato ainihin Sheikh Sani Isa Adam Kano, wanda ya kawo mana ziyara a wannan shago takanas daga garin Kano domin wannan shago namu, wato ainihin na Albayan Textile. Malam ya kawo mana ziyara domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kuma ya sa albarka, kuma in Allah ya kaddara shi ma malam ya yanki wasu yadudduka a wannan shago mai albarka. To kafin in ce komai, zan ba malam dama ya ɗan gabatar da jawabi kuma ya yi fatan alkhairi da addu'a ga wannan shago. Insha Allah ta gaishe akar magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, kafin na ce komai, sanin mu ne Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake gaya mana wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Lallai Allah ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. To ko shakka babu, ba wanda yake jira a ce masa kasuwanci abu ne na halal, musamman irin wannan da ɗan uwa Malam Hamza Albayan yake ta ƙoƙari. Dan ina jin, in ban manta ba, malam yana da irin waɗannan shagunan, ina jin sun kai wajen shida. Ina tsammanin malam ya mana dabara. To farko dai, abin da zan ɗora a kai kan bayani na shine, kamar yadda na sha faɗa dukkanin inda na je, guraren da ake buɗe shaguna irin wannan, musamman na mutane waɗanda suke masu da'awa irin malam, har gobe ina ba da shawara akan sauran 'yan uwanmu, abokanmu masu da'awa. Lallai a dangane da abin da ya shafi harkar kasuwanci, wallahi Malam Hamza Albayan wallahi abun koyi ne a gare mu gaba ɗaya. Domin za ka iya haɗa ustazai, sai ka haɗa mutum 100, zai wahala ka samu mutum 20 cikin 100 na irin malam. Domin malam na ƙoƙari wajen ya ga bai zauna haka ba, wajen ya ga bai dogara da abin da watakila masu sauraron wa'azinsa za su bashi ba. Ballantana maganar wani ɗan siyasa ko maganar wani can a gefe wanda yake ganin ya tara wasu 'yan kuɗinsa kalilan. Kuma ba kwa jira a gaya muku, duk mutumin da ko da ba malamin addini ba, duk wanda har zai yi ƙoƙari irin na malam ya buɗe gurare irin waɗannan, to baka jira a gaya maka wannan zuciyarsa ba matacciya bace. Mutum ne wanda ba da matacciyar zuciya. Kuma irin wannan ya kamata kowannen mu, ko mai da'awa ko wanda ba yake mai da'awa, musamman a matsayinka na musulmi, ya kamata ka sani, a matsayinka na musulmi matashi, ya kamata ka san cewa addinin musulunci bai yadda da ci ma zaune ba, bai yadda da maula ba, bai yadda da tumasanci ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gawurtaccen ɗan kasuwa ne. Haka sauran annabawa, babu wanda bayi da kalar business da yake, ko dai ka samu noma ko ka samu kiwon dabbobi, duka waɗannan abubuwan kasuwanci. Saboda haka to da wannan a taƙaice, ni a matsayina na Sani Isa Adam nake sanya albarka ta musamman. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin wannan shago na Malam Hamza Albayan. Sannan muna kira ga 'yan uwa dukkanin waɗanda suke zuwa nesa su tafi inda za su sai yadi ko dai mara inganci, ko kuma su je su siya su ba da ɗinki a wani wuri. Kun ga abin ya riga ya sha bamban kenan. To lallai muna kiran su da duk wanda yake son ya saya kuma a ɗinka masa a nan, to lallai ya tuntuɓi malam. In ka tuntuɓi malam an gama. Idan kana son daga kala ɗaya zuwa na shekara guda, kala 360 kenan a maka, kowanne ka ga bai kama da ɗan uwansa ba, to insha Allah ka tuntuɓi malam. Duk abin da kake tunani, in Allah ya so ya yarda, duk abin da zuciyarka take fata na farin cikin wanda duk ya ɗinka sabon kaya, to zaka samu gurin malam. Wannan muke fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wa malam albarka, Allah subhanahu wataala ya kawo ciniki mai amfani a wannan shago na malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A karmakallahu, ina godiya a kasancewar malam ya takaita. Ina godiya da wannan ziyara.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, malam ya yi tsokaci mai muhimmanci kuma a taƙaice akan kasuwanci. Wasu ba san malam ba da yawa. Malam gaskiya shi kanshi kafinta ne kuma cikakke, wanda irin wannan aiki da aka yi na gyaran shagon babu wanda malam baya yi. Kuma ni na san ayyuka da yake yi mana wa manyan mutane, wasu sanatoci, wasu ministoci, wasu 'yan majalisu.
Ka transportation ba.
Yawwa, ga kuma malam yana harka na transportation. Kuma malam yana da abubuwa da suke kawo mai kuɗi da yawa wanda ni na san wasu daga ciki. Ta haka na zirga-zirga na hanyoyi. Da haka gaskiyar magana malam a tsakani da Allah shi ma ɗan kasuwa ne. Ina son amfani da wannan dama, akwai wani saƙo da na so isarwa. Da na so in bari sai na zo majalisinka in isar da shi saboda wasu mutane da suke yawan kira na akan Malam Sani. Amma zan isar da shi a wannan munasaba ta wannan ziyara. Wato shi Sheikh Sani Isa Adam Kano, alaƙar mu da shi alaƙa ce wadda wankakkiyar zuciyar da yake da ita da wacce nake da ita ce ta haɗa ni. Wasu suka kira ni sai su ce Malam Sani yayi kaza, in kira shi ni ne kaza. Wato ba san cewa alaƙar mu da Malam Sani ba wai daɗaɗɗiya ba ce, amma alaƙa ce ta amana. Kuma irin wankin zuciyar da yake da shi yasa har mu zama kamar aminai, ta yadda kowannenmu yana yin shawara da juna, kuma in wani abu ya taso muna tuntuɓar juna. Malam Sani ya taɓa yi min raddi, na masa raddi, kuma tun ran da muka haɗu muka fahimci juna sai ya zama cewa wato ainihin wani abu bai ƙara shiga tsakaninmu ba. Malam Sani yana da wata ɗabi'a da duk abin da ya yi inda za ka kira shi zai baka lokaci kuma za ku fahimci juna. Duk wanda suke kira na, don Allah su riƙa kiran Malam Sani dare, yana da wankakkiyar zuciyar da wallahi in ka tuntuɓe shi ku tattauna, in akan kuskure yake zai iya tabbatar maka da kuskurensa, kuma zai karɓa kuma zai gyara. Kuma bai da girman kan da zai kasa ma fitowa ƙarara ya gyara. Wallahi yana da wannan wankakkiyar zuciya ɗaya ke. Sannan da wahala ka iya neman sa a waya don ka mai gyaran ma ka gagara samun shi. Sannan abu na gaba, wato ainihin Malam Sani kusan mu gaskiya yayanmu ne, dan ya girme ni nesa a shekaru, shi yasa ba komi ne wato ainihin nake ganin kuskurensa ba, domin ina tunanin ya ɗara ni a shekaru, akwai abin da zai iya ganowa ko ya hango wanda ni ba lallai ma in gano ko a hango shi ba. Kuma dukkan abubuwan da Malam Sani yake yi, ni ina tare da shi 100%. Wannan ina faɗe duk duniya ta ji. Kar wani abu Malam Sani yi wani abu wani ya ce ba ni tare da shi a nan gurin. A'a, ni ina tare da shi da ra'ayinsa 100% domin na yarda don Allah yake. Zan buga wani misali, ba lallai mutane su fahimta ba. Malam yanzu haka yana za ku ga yana goyon bayan ɗan takarar gwamnan jihar Gombe na jam'iyyar APC mai suna Sardaunan Gombe. Abin da yasa nake son in ba da wannan misalin, ina son in ba da misali da irin kyawun zuciyar Malam Sani ne. Ni na san lokacin da Malam Sani yana yabon mai girma minista, yana kare shi, wanda a lokacin ni nake gaya mai, Malam Sani ka rage abubuwan nan, ka rage. Yana nuna ma a'a, shi ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne. Dan Malam Sani duk kusancinka da shi, in kusa fahimta, zai ya yadda ku yi mu'amala ku, amma zai yi ra'ayinsa kai naka. Yana girmama fahimta ka, kai ma ka girmama tashi, kuma ku yi zumuncin da ke tsakaninku, yi harkar ka. Lokacin da yake harkar professor nan, ni ina cikin wannan na ce mai da shi, ka ji kaza kaza, ya kamata ka rage wani abu. Dan mutumin nan waɗanda suka san shi sai su kira mu su ce kaza ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Malam Sani ya ce a'a, shi malam yake kuma ra'ayin malam yake. Na rantse da Allah, ran da malam ya ce ya bar, Malam Sani ya ce ya bar tafiyar minista, duk duniya in akwai wanda ya bashi ₦10, kar Allah ya bani ikon tashi daga nan gurin. Ra'ayinsa ne, fahimtarsa ce. Ni na san wannan saboda ni na san cewa shi ɗan gefen malam ne, can yake. Kawai wasu suka riƙa kafe shi, suka riƙa zage su da sunan kuma yaran malam kuma su goyon bayan malam, har malam ya fita wannan layi ko ya fita wannan harka. Amma kaga zagin da ake, a'a, An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na ga wani yazo yana ta magana wai miliyan 2. Malam Sani ya fi ƙarfin miliyan 2. Malam Sani akan bashi kwangila na gida guda yayi aikin sa miliyan 20, miliyan 30. Amma da su ga suna maganganu nan, kawai sai na ƙyale su, san waye ba. Sannan masu wannan maganar su ma fa suna cikin masu korafi akan irin halayen wanda malam din ya ce ya bar tafiyarsa. To a taƙaice, gaskiyar magana, lokacin da malam ya ce ya bari, kuma ni bari in faɗi wata magana, ni ina cikin wanda na taɓa magana da Shamu'un, yana nan yana rayu, ɗan midiyar shi profesa ne. Na ce da shi, Malam Sani yana ta ƙoƙari akan ku, wannan magana ba da yawunsa ne ba, yana ta ƙoƙari akan ku, ya kamata ku sa shi cikin tsare-tsaren da kuke, domin ai kuna yi kuma kuna taimako. Yanzu kwanan nan ai na ga ya cire kuɗi ya tallafa wa 'yan maulidi. Kaga ashe yana da kuɗin tallafawan kuma yana yi.
Gaskiya ne.
Ya cire ya ba 'yan maulidi. 'Yan maulidi sun cancanta su a taimaka musu, a tallafa musu su yi bid'ar maulidi.
Haka yake.
Wannan dama ni personally ina daga cikin matsalata da malam. Zan gan shi da Abul Fatahi suna rungumar juna, an gan shi da Junaidu suna rungumar juna, an gan shi da waye.
Da Nasiru Ado Musa.
Su ya ɗau kuɗi ya ba su, nan yana da kuɗin da zai ba su. Su ya tallafa musu, yana da abin da zai tallafa musu. Amma mu ƴan uwansa Ahlus sunna bai da abin da zai mana. Ko ba za ka iya kawo shawarar shi Shamun ya sani na mai magana, na ce Malam Sani yana yin ku, yana goyon, kuma yana da matuƙar amfani a tafiyar malam. Shi da kanshi ya ce mun yi magana da malam, in ƙarya ma iya zai ji ni kuma duniya za ta ji ni. Ya ce mun yi magana da malam, in Allah da lokaci kaza za a sa rana, malam da ya dawo lokaci kaza za a zo za a zauna. Ba su yi ba, ba su yi ba. Rana guda malam ya ce to shi ya fita wannan tsari, ya kuma fita wannan harka, baya yi. Yayi ne a bisa ransa da ra'ayinsa. A wannan lokacin ina da yaƙini tsakana da Allah, billahi allazi duk duniya ba wani ɓangaren gwamna ko Jamilu gwamna ko Ino ya haida yi magana da malam. Yayi ne a karan kansa kuma da fahimtarsa. Da haka ina son mutane su riƙa takatsantsan da shiga hurumin abin da ban sani ba. Da haka malam, ni ina maka fatan alkhairi kuma ina ma addu'a. Na yi waɗannan bayanai ne dan mutanen da suke bibiyo wasu abubuwa su ta kira na, sai su ɗauka wai in kai wani abu kamar ya kamata in fito in ce ba mu tare. A'a, ni muna tare.
Sai dai
Yawwa, kuma ko da ka faɗi abin da ba ra'ayina ba ne, za ka yi ra'ayinka, zan yi ra'ayina, dole za mu iya samun saɓani. Akwai abin da zai taso, kana da fahimtar ka, ni ma ina da tawa, muna nan tare, muna girmama juna, muna girmama alaƙar juna. Ya danganta da ƙila layin da ka ɗauka. Mun sha ɗaukar layi ba ɗaya ba, wannan kuma ba matsala ba ne. Amma ina son mutane su fahimci Malam Sani yana da wankakkiyar zuciyar da duk abin da ka zo mai da shi yana karɓa, kuma wato ainihin yana kuma gyarawa, yana yadda kuma idan na gyara ne. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Malam, na san za ka ƙara wani abu.
A'a, dan ban so ma in ƙara ba saboda mu dan takaita lokacin. Daidai gabar da na zata zaka dan faɗaɗa wani abu kaɗan, daidai inda kace ra'ayina ne na sauka daga kan tafiyar shi malam professor. To ko a wannan lokacin kaga ai ba ma ra'ayina ba ne. A abu ne da ya shafi addini kai tsaye da kuma mutuncin waɗansu cikin malamanmu.
Haka ne, eh.
Wanda su ƴan ɓangaren malam suka taɓa wani cikin malamin wanda ana gaya masa Malam Albanin Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya.
Albanin Gombe.
Mu sai nake ganin shi ma Malam Pantami ina yin sa ne fa ba wai dan siyasa ba ne, ba dan wai zai ban kuɗi ba, saboda malamin addini ne wallahi. Wannan ta sa nake yin sa.
Allahu akbar.
Duk rigimar da aka dinga yi da ni akan haka aka yi da ni.
Allahu akbar.
Kuma har mai girma Sule Lamido tsohon gwamnan ya sunan garin nan Jigawa, na mai masa da martani. Allah ƙara wa Sule Lamido da lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin.
Wallahi kan wannan sai da Alhaji Sule Lamido da kansa sai da muka yi magana da shi ta waya akan wannan abun, kuma ya mun kuma bayani na fahimce shi, kuma ina masa shi fatan alkhairi shi kansa Alhaji Sule Lamido da Ka gane ai.
Amin. Amin.
To in dai har sanda nake wa malam zai sa dattijai irin su Alhaji Sule Lamido don sun yi wani abun akan malam daga kamar kuskure ne, su ma in mai musu da martani da sauransu. Ya kamata ko da a misali wani zai kaddara ya ce bai kamata ma in mai wa da mai girma Sule Lamido da martani ba, na yadda. Amma su ɓangaren Malam Pantami ya kamata su gane girman irin soyayyar da nake wa Malam Pantami kafin na bar shi, ta yadda babu wanda zai ketara shi, wallahi ban wuce ban ketara shi ba.
Haka ne, haka ne.
Babu shi.
Babu shi.
To amma duk da haka da suka zo suka zagi Malam Albanin Gombe, waɗansu a cikin su, ban ce dukansu ba, sai muka fita, ina jin har da kai ko muka yi nasiha ga su cewa mu malam ɗin nan muna yin sa ne dan malam ne, kuma dan ahlus sunna ne dan uwanmu. To yaya a tafiyarsa za a zagi malamai kuma ahlus sunna?
Kuma malamin Albani Kuma malam Albanin da suka zaga a lokacin, shi ma yayi bidiyoyi na kare ministan wanda bai ma san adadin su ba a mimbarinsa, a ta'alim ɗinsa, amma rana ɗaya dan yayi wata magana mai harshen damo, bai ma faɗi sunan shi ba, sai ya cancanta zagi.
Ba a kyauta ba. Na kare minista a baya. Bai ma san adadin su ba. Bai faɗi sunan shi ba. Sai cancanci
To in za mu kare malam dan malam ne, me zai hana mu kare malam Albani?
Malam Albani shi ma dan malam ne.
Malami ne.
Wannan dalilin da ya sake da muka yi wannan nasihar, kuma wallahi da na yi waccan nasihar tawa, inda ma sun mun shiru ba su kula ni ba ma, wannan dalilin ma dan sun zagi Malam Albani ba zai sa in daina tafiyan malam ba. Amma mutanen ɓangaren Malam Pantami sai suka dinga kafe ni, suna zagi na, suna ci mun mutunci. Sai na gano cewa da Allah ya ce sakamakon kyautatawa shine kyautatawa, sai na gano cewa su ba su ma fahimci ayar ba. Ba su fahimci ma ayar ba kwata kwata, ba su fahimci inda aka sa gaba ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. To ta yaya ne zan bi wa'annan irin waɗannan mutanen zan bi su? Kuma abu na uku wanda zan rufe da shi, ana sa rai kamar yadda dalilin da ya sa muka bi Malam Pantami, ana sa rai a matsayinsa na malami tafiyarsa za ta sha bamban da tafiyar gama garin 'yan siyasa. To sai na ga gwara tasu, domin su in kana yin su dan kai wani bidiyo ɗaya, biyu, uku na irin bi ta kansu, za a iya ɗaga maka kafa. Su 'yan siyasa fa, normal 'yan siyasa, wallahi dan kai wani dan ka musu kaca kaca, ai muna tare da manyan 'yan siyasa, amma dan mun yi bidiyo ɗaya, biyu, uku akan su musu kaca kaca, wallahi dariya suke yi.
Sun san ana tare.
Sun san ana tare ma za su ce mana mun ga kun taba mu, amma mun san ba damuwa. Saboda me? Saboda ai kun kare mu a baya. Yanzu dan kun mana kaca kaca, dai mun yi laifi ne. Malam, abin da zan rufe da shi, akwai waɗansu cikin gwamnonin arewacin Najeriya nan, ba zan faɗe su ko guda nawa ba, waɗanda wallahi sun kira ni waya da waya, mun yi waya. Suka ce mun suna godiya saboda abubuwa guda biyu. Suka ce na farko, duk inda muka yi ba daidai ba, ba ka ɗaga mana kafa, sai ka gaya mana cewa mun yi ba daidai ba. Suka ce to kuma abin da ya za muke jin daɗin maganar ka, duk ran da muka yi daidai ba ka jin tsoron kowa, za ka fito ka ce mun yi daidai.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gwamnoni Waɗansu cikin gwamnoni suka kira ni, ko kai a ƙasa da sati na yi waya da wani daga cikin gwamnonin arewa akan irin waɗannan abubuwan.
Kuma shine adalci.
Ka gane ai? Kuma ba wai ban nemi in yi waya da shi ba, shine ya ga ya kamata. A misali dai ina kawo wannan ne a babi na kurin ni in na yadda cewa kayi daidai, to duk Najeriya in za su taru akan cewa wai ba daidai kake ba, ni in dai na yadda daidai ne, zan fito in yaba maka kawai. Ba abin da ya dame ni, kuma ba tare da kaman ba.
Kuma wannan shine wala yajrimannakum
Shan'anu qaumin ala alla ta'dilu aidu. To saboda haka wannan shi sai na gane cewa to in dai ina bin Malam Pantami ne dan shi malam ne, dan a tsammani na za a tsarkake siyasa, to gaskiya malam bai shirya ba.
Gaskiya ne.
A wannan gabar da gwara in cika malam in bi normal yan siyasa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya
In bi normal yan siyasa, in ya so daga baya in malam ya gyara, ya dora akan abin da ni nake tsammani da sauran, ba ma ni kaɗai ba, sauran yan uwa da suke tsammanin cewa siyasar sa za ta zama tsaftatacciya da sauran abubuwa ba irin na waɗancan ba. Na rantse da Allah, ko a gobe malam ya koma kan na tare da shi.
Gaskiya ne.
Ba gaba nake da shi ba.
Ƙwarai, don wasu da suka kira ni suka ce min wai mai malam ya maka, wai mai tsakaninka da malam?
Wani ma ya ce,
Nace a babu wani abu.
Ka san Allah kuma ko har yanzu ina gaya maka ko a cikin yan takarkaru Malam Fanta muna ɗaya daga cikin waɗanda wallahi yanzu zuciyata ta ƙi ta daina san shi.
Gaskiya ne.
Cikin yan takarkarun gwamna gaba ɗaya.
A ni gaskiya Ni akara Ni kuma akara maka Allah, kana ji ko?
Zuciyata ba za ta daina san shi ba. Ni na san shi.
Ni bisa bayanan da nake samu ta ƙarƙashin ƙasa, musamman ni ina da alaƙa da manyan malamai a ƙasar nan da yawa. Wallahi malam, na fi sha'awar malam da ya ci gaba da karantar da tafsirin Alƙur'ani da darussan da yake gabatarwa. Ni fans ɗinsa ne 1000 bisa 1000 a wannan ɓangaren. Amma mulki ba nashi ba ne. Saboda shi mulki mu'amala ne.
Mu'amala ne.
Shi kuma malam mu'amala ce ya rasa.
Eh, tsakaninsa da
Wallahi malam, faɗin suna da guri matsala ne, amma da jejen nan kaga wani babban malami a ƙasar nan, In na gaya ma kimarsa, darajarsa a ƙasar nan, sai ka sha mamaki.
Karka kawo suna.
Wallahi malam ya faɗi maganganu makamanta irin wannan. To da haka mutumin da ya rasa mu'amala, ita kuma mu'amala nan tana daga cikin addini. In malam ka duba ka gani, sahabban Annabi ne, wata baiwa Allah ta zo neman aure, shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta zo wannan shawara, Annabi ya ce mata wane yana duka, wane kuma yana kaza.
Gaskiya ne.
Annabi sai ya ce amma ki auri wane.
Usama ba, ina jin bambanta.
In ki hi Usama. Annabi ya ce ki auri Usama, duk da cewa ita Usama nan lokacin ma shi waɗancan sun baki ne, ka gane ko?
Ba baya lissafi.
Sai da ta mamaki ta ce Usama, Annabi ya ce Usama.
Eh, Usama zaki aure.
Annabi ya yarda da karakter sa da mu'amalar.
Mu'amalar.
Kaga dukkan su sahabban Annabi, Amma akwai abubuwan da waɗancan suka rasa na mu'amala.
Sahabbai.
To ka duba a gani, idan a aure na shugabantar mace ɗaya, Annabi zai ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai an hada da alkhuluq.
Gaskiya.
To ya za a yi mutumin da zai jagoranci al'umma jiha guda ko ministry guda ko kaza, a ce a bashi jagorancin su a daidai lokacin da ya rasa mu'amala?
A tsakaninsu.
Akwai matsala gaskiya.
Wannan kaga akwai matsala. To don haka tsakani da Allah, ni ina da wannan ra'ayin, shi yasa kaga kasancewa malam namu ne, malami ne, dan uwanmu mai addini, muna tare da shi a fahimta ta karatu da addini 100%, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Amma abin da ya shafi jagoranci, ni bayanan da na samu akan shi mai girma Jamilu Gwamna da irin shaidar da na samu tashi, tsakanin da Allah ta bambanta da wancan ɓangaren. Tsakani da Allah mutum ne karimi mai karamta mutunta mutane, waɗanda ya sani da waɗanda ba sani ba. Kai, jiya a airport mun haɗu da wani yaro, ya ce mun ya je gidajensu, amma wallahi da ya je gidan malam ya ce a tsaye ya bar shi, kuma da ya fito ya gaisa ya wuce. Amma wallahi ya ce ciki 'yan takarkarin da ya ce billahi lazi da ya je gidansu, ya je gidansa shi mai girma jami'ar Sardauna.
Sardauna, eh.
Wallahi malam bayan ya sa an sauke shi a falo, ya zo ya zauna suka gaisa, ya ba su lokaci suka yi fira ta kusan awa 2. To kaga malam, irin wannan labarukan da irin wannan mutuntawar, mutum a ce ya kafa mutum kaza, ya taimaki mutane kaza, ni gaskiya su nake ganin su ake buƙata a jagoranci.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu yadda al'umma take cikin matsala, irin su Jamilu Gwamna ita al'umma take buƙata ta fita daga yanayin da ake ciki. Shi yasa ni a daidai wannan gabar gaskiya a yi haƙuri, amma ina jinjina wa Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe. Akwai 'yan takarkari da yawa da ya ƙi zaɓar su, ya ƙi yadda da su, ya zaɓi Jamilu Gwamna. Wallahi ya cancanta.
Gaskiya ne.
Na ji alkhairansa a bakunan da ba zan iya ƙididdige su ba, bakunan mutanen mu Ahlus sunna, 'yan izalan mu. Yanzu malam, duk limaman Gombe za su gaya maka duk masallatan tafsiri a bana sai da ya zagaya su duka a bana a Ramadan ɗin bara.
Shi da Na gane.
Shi Jamilu Gwamna ya kai musu ziyara kaf na Ahlus sunna da wanda ba su ba.
Eh, dukkan masallatai dai.
To da Allah dama mai muke buƙata? Mu ba yan dariƙa ba ne. Ka san su ne za su ce in ɗan izala ne gwara su zaɓi kafiri da shi. A'a.
Mu ba haka ba.
Mu ba shi ba ne ma.
A ina.
Mu ko je Shehu Ahmadu Tijjani ya dawo, in dai zai yi adalci, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gaya mana wata ka'ida: Allah yana taimakon daula idan ta zama adala, adila.
Wallahi. Gaskiya ne.
Ko da ba ta musulmi ba ce. Sannan Allah yana ruguza daula ko da ta musulmi ce idan ta zama wa azzalima.
Haka yake. Azzalima, gaskiya ne.
To wani irin adalci ya wuce Jamilu gwamnan nan? Ko da ana cewa dan dariƙa ne, yana mutunta mu Ahlus sunna. In duba ka ga taro ne muka yi kwanan nan na conference na izala, ganin cewa taro ne na izala bai hana shi ya tako ya zo ba.
Ni ma na hango shi a talabijin a wurin.
Don haka mu abin da muke buƙata ko kawo mulki kenan, in ya tashi kyautarsa da gudunmawarsa da masallacin Ahlus sunna da wanda ba su ba zai yi. To ko ka hau mulki, me muke buƙata kai bayan wannan?
Kuma abin da muke Kai balance.
Ce maka ai dama Bola Ahmed Tinubu dan izala ne?
Ina ba.
Ahlus sunna ne?
Ina Ina ba wannan magana.
Malamin addini ne? Sauran yan takarkarin duk kusan abun da ake buƙata shine su yi adalci ma wanda sani da wanda ba sani ba. Da haka ni ina wa malam fatan alkhairi, ina tare da malam, na yadda malam ya ci gaba da karatu, kuma muna ni pass ɗinsa ne na karatu 100%, 1000%. Amma maganar shugabanci ina tare da Jamilu Isiyaku gwamna 100%, 1000%. Wannan shine ni sako na gaskiya. Akramakallahu, Allah maɗaukaki sai ko akwai saƙon ƙarshe?
A ni saƙon ƙarshe dai, a wancan akwai maganar da akwai wani bidiyo da na ga yana zagayawa, wani aikin alkhairi da shi kansa mai girma gwamna Inuwa Yahaya yayi, wanda ka manta, ya kamata a ce ka dan na makarantun tsangaya ɗin nan.
Na'am.
Wanda ya yi makarantun tsangaya, all local governments da suke Gombe, wanda ya taimaka musu da abubuwa na more rayuwa na wanda ya kamata da sauransu. To da wannan shi ma mai girma gwamna muna masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana yawa yawan irinsu.
Gaskiya ne.
Shi gwamna Inuwa Yahaya kenan. Saboda haka da fatan ni abin da zan iya cewa kenan a ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sanya wannan shago albarka.
Amin.
Kuma ni ma yadda na zo Allah ya maida ni gida lafiya da sauransu.
Amin.
Muna wa ƙasar mu fatan alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin. Amin summa amin. To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.